Daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama ɗan adam, musamman musulmi, da shi shine shiga ta musulunci wadda take tsare masa tsaraicinsa, ya zamto kamulallen mutum cikakke. Amma abun ban mamaki, wasu a cikin musulmi, musamman mata, za ka yi mamakin da suke bayyana tsaraicinsu domin jan hankalin maza ko nuna ado ko nuna wayewa, alhalin abun ban tsoro. Ga hadisi can cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa daga cikin siffofin mutane 'yan biyu da za su shiga wutaran alkiyama akwai mata da suke bayyana tsaraicinsu, suna tafiya suna yanga, sun karkace kuma suna jan hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irin waɗannan mata ba za su taɓa shiga aljanna ba, ba za su taɓa jin ƙanshin aljanna ba, kuma ana jin ƙanshin aljanna tsawon tafiyan shekara 500. 'Yar uwata musulma, bambancin dabba da ɗan adam tufafi yana daga ciki. Kar ki zama kina koyi da dabbobi a duniya, ki je gaban Allah kuma ga azaba yana jiranki. Ki yi shiga irin ta musulunci, shine mutuncinki. Duk abin da ki samu a cikin biyayya ga Allah ba, ba za ki taɓa samun shi cikin sabon Allah ba. Allah ka shiryar da matan musulmi, Allah ka ba su ikon kiyaye mutuncinsu da tsaraicinsu. Assalamu alaikum.